Wata sabuwa, ba mu yadda a sake kama wani daga yankinmu ba. Dole sai da izininmu, gwamnatin yankin kudancin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya, sun fitar da wannan sanarwa a yayin da suke cewa gwamnonin yankin kudancin Najeriya sun bayyana sabon tsarin aiki ga gwamnatin tarayya. Sun ce ba su amince a sake kama wani ko gudanar da wani aiki ba tare da an nemi izininsu ba. Haka zalika sun nuna rashin jin daɗinsu da yadda jami'an tsaro ke kama jama'ar yankin ba tare da la'akari da haƙƙin ɗan adam ba. Wannan gargaɗin nasu na zuwa ne bayan gwamnatin Najeriya ta kama shugaban tsagerun kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, da kuma ƙoƙarin kama shugaban tsagerun kafa ƙasar Yarbawa, Sunday Igboho, da take yi. A ƙarshe kuma, Wole Soyinka ya fito ya ce gwamnatin Najeriya kai tsaye ta yi garkuwa ne da Nnamdi Kanu. Masu bayyana ra'ayinsu dai suna ganin cewar wannan kamar nuna goyon baya ne ga ta'addanci a Najeriya. Wannan kalamai nasu yana nuna cewar suna goyon baya ne ga duk wannan al'amari da wannan bawan Allah yake yi. Domin me? Ƙungiyoyin Igbo sun fito sun ce a ƙyale Nnamdi Kanu ya je ya nemi lafiya a ƙasashen da ya saba zuwa neman lafiya. To Allah ya haɗa kan Najeriya, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Allah warware mana wannan matsala tamu. Sannan kuma daga ƙarshe, idan muka dawo jihar Kano, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, na tsawon wata ɗaya bisa laifin rashin ladabi ko kuma rashin bin umarnin gwamnati. Me za ku iya cewa da wannan al'amarin suke faruwa rikita-rikita daga jiha har zuwa tarayya? To Allah ya ba mu zaman lafiya a Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Amma daga ƙarshe kar ka manta ka danna mana subscribe don za mu samu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.